Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Yan uwa, kamar yadda kuka gani, wannan wakilci ne na shugabancin ƙungiyar Union of Communication ta jihar Zamfara, wato ƙungiyar masu harkar saye da sayarwa na kayan sadarwa na zamani, tun daga waya da accessories da gyaran waya da kati da duk abin da ya shahe ta. Wannan ƙungiya ita ce ƙungiyar da mai daraja gwamnan jihar Zamfara, Dr. Bello Matawallen Maradun, Bardan ƙasar Hausa, mun kai mai ziyara satin da ya gabata, ya muna wani alkawali na cewa zai taimake mu, zai ba mu bashi na naira miliyan 50 ga wannan ƙungiya ta jihar Zamfara baki ɗaya. Kuma cikin ikon Allah, Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ba mai daraja gwamna dama ko iko na cika wannan alkawali. Ranar da muka je wurin shi, ya yi alkawalin nan da sati guda zai ba da wannan kuɗi. Cikin ikon Allah mun tafi ranar Monday, amma sai muka samu tabbaci an biya wannan kuɗi ranar Laraba. Kun ga kwana 2 kawai kuɗi suna hannunmu yanzu. Naira miliyan 50 mai girma gwamna ya ba da ita bashi ga 'ya'yan wannan ƙungiya don mu je mu rage raɗaɗin talauci da muke fama da shi. Wannan tallafi na bashi da an ka ba mu, mai girma gwamna ya ce mu yi la'akari da daidai girman mu, daidai abin da mutum ya kamata a bashi. Wato tun daga wani kila ma ka bashi 20,000 ka taimake shi, wani ma miliyan 10 ka bashi kamar ya dan yafa ne. So bisa ga dai wannan ƙungiya ƙarƙashin jagoranci na, mun je mun yi tsari, kuma gwargwadon iko, mutum ɗan tara ne kamar da Bahaushe ke cewa, ba ɗan goma ba. Gwargwadon iko mun je mun yi aikin nan tsakaninmu da Allah, mun kwatanta, mun yi aiki kamar haka. Mun dibi shugabanni na jiha na wannan ƙungiya, don da su ne ita ƙungiyar ka rayuwa. Mun dibi shugabanni na ƙananan hukumomi 14 na jihar Zamfara, don da waɗannan shugabannin ne ƙungiyar ka rayuwa a ƙananan hukumomi. Sannan mun yi la'akari da wasu ɓangarora daga cikinmu na 'yan kasuwanmu, an ka kakkatsa kowa daidai abun da kwamiti ya ga ya cancanci a bashi, shine aka gutsutsura aka 'yan ma 'yan uwa domin mu je mu ƙara mu jarin mu. Allah ya taimake mu. Kamar yadda kuka gani a nan, al'ummar da ke nan, sai a ɗan yada kaɗan mutane don a gansu, su ne wasu daga cikin waɗanda za su amfana da wannan bashi. Wannan bashi muna da list sama da mutum 400 da ɗan wani abu waɗanda za su amfana da wannan tallafi na bashi da mai girma gwamna ya ba mu. Akwai tsari guda uku. Abu na farko, babu wanda zai amfana da wannan bashi sai ɗan ƙungiyar communication. To yaya za a yi mu gano kuma ɗan ƙungiyar communication? Sai kana da identity card na Union of Communication Zamfara State Chapter. Don haka mun tsaya mun zakalo waɗanda ke da ID card na ƙungiya tun daga mataki na jiha, local government da sauransu, su ne za su amfana. So amma da yake lokaci ya ƙure, kuma kun san mu da rauni, da daɗewa mun ta ƙoƙarin cewa a yi ID card, a yi ID card. Yin ID card shi ka nuna cewa kai ɗan ƙungiya ne. Mutane sun kai kwancen su. So yanzu akwai local government ɗin da kacokam ba ta yi, ba mu da ID card nata. Amma tunda Allah ya sa abu ne mu shugabanni muna ƙoƙarin mu ga an taimaka wa mutane kamar yadda mai girma gwamnati taimaka, mun ce wanda bai da ID card kuma Allah ya sa suna ne ya faɗa cikin wayanda za su amfana, ya zo da ₦1,000 wadda aka yi ma kowa ID card. Amma wanda yake yana da ID card baya cikin wayanda za su biya kuɗin ID card. Amma wanda bai da ID card sai ya ba da ₦1,000 don ya zamanto cewa cikakken ɗan ƙungiya. Jama'a, kun ji abu na farko. Abu na biyu, wannan fom shine fom na ma'aikata ta ZAFA, wato ma'aikatar da ka ba da basosa ƙarƙashin jagorancin gwamnatin jihar Zamfara, ta ba da fom na adadin yawan mutanen da za su amfana da wannan bashi. Wannan fom shi kuma sun ba mu shi akan ₦500 biyar. Shi ma ƙungiya bata azama kowa ko sisi ba. Yadda gwamnati ta muna subsidy, shi ma ƙungiya haka za ta sai ma kowane ɗan ƙungiyar da zai amfana akan ₦500 biyar.
Na biyu, wannan shine agreement, wata yarjejeniya ce wadda wanda duk zai amfana da wannan bashi sai ya cika wannan yarjejeniya. Yarjejeniya ce tsakanin lauyan ita wannan ma'aikata da kai da zaka ci bashi, cewa ga bashi za a baka, ka yadda duk rubutun da annan da ciki ka karanta, ka aminta da duk wa'annan sharuɗa. To don haka in ka aminta, to lalle wa za ka biya bashi nan in lokacin biya yayi, kowa zai cika shi. Abu na ƙarshe, ga wannan fom. Uwar ƙungiya ta Union of Communication ta hidda wani fom wanda ita wannan ƙungiya mataki na jiha ba mu da wata hanya da muka samu naira guda da muka gudanar da aikin wannan ƙungiya, ba mu da shi. Don haka in kun ga wannan shugabanci na wannan ƙungiya ya je Talatan Mafara, ko kun gan su Gumi, ko kun gan su Maradun, ko Anka, ko Tsahe, to kuɗaɗen shugabannin ne suka haɗawa na aljihunsu don su ga sun raya wannan ƙungiya a faɗin jihar Zamfara baki ɗaya. To tunda Allah ya kawo wata 'yar dama, sai muka ce za mu hitar da wani fom na duk wanda zai amfana da wannan bashi zai cika wanga fom a matsayin ₦1000 a aje asusun ita wannan ƙungiya. Don haka wannan aikace-aikace da ake yi yanzu, kun ga Allah da duk wanda zo ranga zai ci abinci, zai sha ruwa, an yi photocopy photocopy na wasu abubuwa, duk babu kuɗaɗen yin su. To cikin wannan naira dubu dubu ɗin ne za a yi wannan aikace-aikace. Abu na ƙarshe, mafi ƙarancin abin da za a bayar rancen nan shine ₦50,000, shine mafi ƙaranci. Wanda duk Allah ya sa ya faɗa cikin waɗanda sun ka amfana, mai daraja gwamna ya muna alfarma wallahi wadda take ta ƙarshe ce. Abu na farko, ga ƙa'ida in sun ba da bashi, ana cewa in an baka yau 1 ga wata, to za a baka ƙarshen watan gobe za ka fara biyan bashi. So amma mai daraja gwamna ya gaya man baki da baki cewa saboda tattalin arzikin al'umma tai yana da rauni, ya yaye muna sai bayan wata 3 mu fara biyan bashin nan. Sannan ba biyu ba ma, sannan mai girma gwamna ya ce ya yadda muna mu ci gaba da biyan bashin nan makin shekara guda aka biya, to ya ma ƙungiyar communication gata sai bayan shekara 3 mu gama biyan bashi, kuma babu ruwa ko na naira guda. Daga ƙarshe, wanda duk kun ga bai biya bashin gaba, tsakani da Allah son zuciya ne kawai zai sa. Kun san dalili? Kun san dalili? Duk wanda an ka ba 50,000, mun buga lissahi da ita zafa, duk wata abinda mutum zai biya cikin shekara 3 ɗin nan, duk wata wanda ya amfana da 50,000 zai biya naira 1,300 da wani abu, 1,300 da wani abu. So kun ga duk wanda an ka ba 50,000, a ce duk wata ka ba da naira 1,400 ma, so kun ga ai an kamanta mashi. Daga ƙarshe, Allah subhanahu wata'ala ya sa mu amfana, Allah ya sa abin ya amfane mu. Sannan kuma mai girma SA na wannan ma'aikata ya taimake mu, ya ba da gudunmuwa, ya ba da kulawar shi, ya nuna mana dattijo ne, akwai wasu abubuwan da ya kamata a sanyo, duk ya jaye su, ya ce shi ma ya ba da tashi gudunmuwa. Mu mashi addu'a, Allah ya saka mai da alkhairi. Mai girma DG na wannan ma'aikata, Ubaidullahi Yahaya Kaura, kun san shi, yaro ne matashi irin mu, shi ma ya ba da gudunmuwa fiye da yadda muke tsammani. Akwai inda wani abu ya laƙe, Ubaidullahi ya yi tsalle ya faɗa ya kai mana da wannan abun. Shi ma wannan yaro, matsayin shi yaro irin mu saurayi, Allah ya saka mashi da alkhairi. Daraktoci na wannan ma'aikata, tsakani da Allah ba mu ga handama ko ba bakere gare su ba, su ma sun ba da tasu gudunmuwa 100% ganin daga ba da umarnin a ba mu kuɗin nan cikin kwana 2 kuɗi sun sauka. Ranar Juma'a an ma nuna mun da akwai wanda ya cika da an fara saka mashi kuɗi ne. Don haka za mu fara wannan aiki, kuma za a fara da ƙananan hukumomin da an nesa.